Wai da gaske ne ƙungiyar USAID ce ke ɗaukar nauyin Boko Haram? Wannan ita ce tambayar da duk ɗan Najeriya ke yi tun bayan da wani ɗan majalisar dokokin Amurka mai wakiltar Pennsylvania, Scott Gordon Perry, na iƙirarin cewa hukumar raya ƙasashen Amurka USAID na ɗaukar nauyin ƙungiyoyin ta'addanci a ƙasashen duniya, ciki har da ƙungiyar nan ta Boko Haram. Ɗan majalisar ya faɗi hakan ne a taron jin ra'ayi na kwamitin inganta ayyukan gwamnati. Ya gaskiyar wannan batu, kuma wane tasiri ikirarinsa ke da shi a ɓangaren tsaro a Najeriya? Masanin al'amuran tsaro, Detective Awal Bala Durumin Iya, ya ce wannan zargi ba shi ne farau ba, don haka ya ce ko babu ƙwararan hujjoji, akwai alamomin tambaya.
Akwai zarge-zarge da yawa akan ofishinsu. A Maiduguri akwai lokacin da hukumomin tsaro suka je ofishinsu, suka balla ƙofar ma, suka ce sun same su da wasu abubuwa wanda suke ba su da halaccin su mallaki waɗannan abubuwan, don abubuwan ana amfani da su wajen aikata ta'addanci. Amma daga baya kuma ƙungiyar ta musanta wannan zargi da ake mata. Kuma idan ka kalli bayan wannan ma, a Abuja akwai lokacin da su ma jami'an tsaro suka je har ofishin, suka fasa, suka ɗebi wasu muhimman bayanai ko muhimman takardu wanda suka ce suna zargi. Amma dai daga baya ka ji magana kuma ta yi shiru. Kuma wani lokacin za ka dinga ganin ƙungiyoyin suna cewa za su kai abinci, sai an taho da kayan abincin, sai kaga 'yan ta'adda sun dira akan kayan abincin. Sai wasu da yawa suke zargin cewa ai kayan abincin ne ake so a bawa 'yan ta'adda. Maimakon a yi haka, sai a sanar da su cewa za a to a kawo kayan abincin, maimakon a je a kai wa wa'anda faɗan Boko Haram da ISWAP ya ɗaiɗaita ya lalata, za a kai musu abincin, sai 'yan ta'addan su yi amfani da wannan damar su kwashe abincin.
Amma a nasa mahangar, Sheikh Abubakar Mujahid, wani masanin harkokin diflomasiyar ƙasashen duniya, ya ce wannan batu babu ƙamshin gaskiya a ciki.
Shi wannan al'amari da shi Scott Perry ya kawo abu ne wanda yake tsari ne na Trump na ya daina ba da taimako ga ƙasashe. Don ai in ka dubi abubuwan da ya ce, wato ya kawo abubuwa ne waɗanda ya kamata a ce jami'an tsaro da kuma wato mutane waɗanda suke suna diplomasiya wato za su san shi tuntuni, ko da wato suna taimakawa ga ƙungiyoyi. To amma dalilin da ya sa aka kawo wannan shine ana so ne a hana kai kuɗin Amerika zuwa wurare daban-daban. Kaga ai sun yi wannan a lokacin da ake yaƙi da Gaza da Isra'ila. Akwai United Nations Organization UNRWA wadda take taimaka ma 'yan gudun hijira a Gaza. Me wato da ake so a kashe ta, mene aka yi? Sai su 'yan Isra'ila sai suka yi zargin cewa wai hadda su aka kai wato harin nan na 7 October, wanda duniya duk sun tabbatar da cewa waɗannan suna taimaka ma 'yan gudun hijira ne. Amma dan ana so a kashe su, sai aka ɗauko wani abu aka liƙa masu.
Gani yadda ƙungiyoyi masu zaman kansu wato NGOs suka fi kowa karɓo tallafi daga USAID. Dalilin da ya sa kenan muka tuntuɓi Amina Sani, wata mai ruwa da tsaki a wata ƙungiya da ke wayar da kan talakawa, inda ta ce tabbas ƙasashen Turai da Amurka na ƙudunduno kura da fatar akuya da ya sa suke taka tsantsan kafin su karɓi irin waɗannan tallafin.
Akwai ƙungiyoyi da yawa da ake zargi da haka. Wani abin da ƙungiyoyi ba su ganewa shine, misali kamar mu yanzu muna samun donation sosai daga ƙasar waje. Amma idan yau wani ya ce zai baka kuɗi, ya kamata ka duba, babu wanda yau zai baka kuɗi ba tare da kun sana agreement in zai kuɗin ga da zan baka akan kaza ne da kaza ne da kaza ne. Wasu za su buɗe portal in grant, wasu kuma me za su ce maka free grant ne, irin ba su da babu katanga akan abubuwan da za ka yi. Abu na farko, gaskiya ba zan ce maka kuɗi irin wannan na maganar taimakawa ta'addanci ya taɓa shigowa ba. So mu gaskiya ayyukanmu Da muke yi na inganta rayuwa ne na matasa, saboda akwai yunwa, akwai wahala, akwai talauci a Najeriya. Kuma ƙungiyoyin na yanzu ta bazu da yawa, mutane da yawa suna son su tallafa mutane. Wasu ba wai don suna son fa su kuntata ma al'umma ba ne, amma me, saboda rashin gane yadda abin yake, za su ba da room su ansa tallafin nan, tallafin ya zo ya zama musu matsala a ƙarshe, wanda idan aka zo bincike wasu ba su ma san sun ansa kuɗin matsala ba.
Masana tsaro a ƙasar nan na kira ga Najeriya dai da ta gaggauta neman bahasi daga Amurka, domin duk abin da ya shafi tsaro to fa ba a masa riƙon sakainar kashi.